نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikon shi da rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna zagayowar wannan rana mai albarka. A yau muna rana Alhamis, wanda ta yi daidai da 7 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 2 na shekarar miladiya 2025 in ya tabbata, a cikin wannan katafarin masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a babba na wannan unguwa ta Kurfayawa, a daidai wannan lokaci domin ɗorawa a cikin karatun da muka saba gabatarwa a duk wannan rana da kuma irin wannan lokaci, shine littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Kuma idan ba a manta ba, wannan shine mako na 22 daga fara wannan karatu har ya zuwa yau. Kuma idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tuke bayani ne dangane da abin da ya shafi alqira'a da kuma abin da ya shafi babi da malam ya kafa muna akan alqira'atu ayatan ayatan, wato babi da yake magana dangane da karatun alqur'ani bayan gabatar da kabbara harama, bayan daga hannu a dora a saman ƙirji, bayan fuskantar inda goshinka zai sauka a cikin sallah a wurin sujuda. Sannan muka zo muka yi magana akan isti'aza da basmala. Yanzu kuma aka yi magana dangane da abin da ya shafi karatun Qur'ani, wanda yana kunshe da bayani akan Suratul Fatiha, wanda farkon karatun duk wani masallaci da zai gabatar da ibada, bayan gabatar da abubuwan da na lissafa, to akwai buƙatar ya kasance abu gaba ta gaba ita ce karanta Suratul Fatiha, domin shine farkon karatun da zaka yi. Idan ka karanta Suratul Fatiha kuma sai ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na Alqur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun yi magana dangane da abin da ya shafi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta Alqur'ani aya aya. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hahhaɗe ayoyi kuma bai nutso a wurin karatu. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai karatu irin na gardawan yau da ake haɗa karatu ana sauri, ana bugu, ana harji, ana wasu lissafe-lissafe. Manzo sallallahu alaihi wasallama bai yi. Shi yasa da yawa kake jin waɗansu malamai sukan maida martani dangane da waɗanda suke gardawan yau a wurin karatun Ƙur'ani, ana haɗawa, ana harji, ana nishaɗi, ana abubuwa, suke cewa ba Ƙur'ani suke karantawa ba, domin yadda aka saukar da Alƙur'ani ba haka aka saukar da shi ba. Yadda aka saukar da Alƙur'ani, mun ji yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaggawa karɓar wahayi, har ya kasance harshen shi da labban shi suna gamewa, suna rawa. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce mishi: la tuharrik bihi lisanaka lita'tala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Sai kasance manzo sallallahu alaihi wasallama ya koma yana karanta Alqur'ani daki daki bisa ga ka'idar mi warattilil qur'ana tartila, ka jeranta karatun Alqur'ani daki daki, aya aya, mataki mataki. Shi yasa Malam Albani ya kawo muna hadisai waɗanda suka tabbatar da manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya zo karatun Fatiha a sura, wato yana tsikille ta, yana yayyanke ta aya aya. Muka ci gaba da bayanai wanda satin da ya gabata mu yi bayani mai tsawo dangane da wannan gabar, sai muka fada dangane da abin da ya shafi maganganu na malamai na qira'at da riwayat dangane da karatun Suratul Fatiha. Muka kawo riwayar maliki yawmiddini, waɗansu suna cewa maliki yawmiddini, wanda muka kawo maganganu da malamai suke tafiya akan su dangane da abin da ya shafi waɗanda suke karantawa maliki yawmiddini da kuma waɗanda suke karantawa maliki yawmiddini, wanda har muka kawo abiyat nasu.
Yake cewa maliki yawmiddin rawi nasirun wa inda siratin was sirati liqumbula bi haythu ataha zuwa ƙarshe. Muka kawo waɗanda suke cewa maliki yawmiddin, muka kawo waɗanda suke cewa maliki yawmiddin a cikin abin da ya shafi riwaya wadda ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce Imamu Asim da Imamu Kisa'i su ne waɗanda suke ƙara alif tsakanin maliki su ce maliki, amma sauran mariwaita da ƙari'ai ƙurra'u a wurin karanta suratul Fatiha za ku ji suna cewa maliki yawmiddin, duk da akwai waɗanda suke sadarwa cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kenan akwai wanda suka tafi dangane da wannan, akwai wasu cewa arrahmanir rahim maliki yawmiddin, su ne muka kawo Asim ibn Abin Najud al-Kufi da kuma dan uwansa Imam al-Kisai. Saura kuma sai su ce arrahmanir rahim maliki yawmiddin dangane da wannan ayar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim, babu canji dangane da abin da ya shafi riwaya, sai dai aya ta ƙarshe siratal ladina an'amta alaihim, shine muke cewa wa inda sirati was-sirati liqumbula, wato ainihin idan aka taho dangane da siratal ladina ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, muka ce shi Imamu Qunbul a cikin Alqur'ani kakab duk inda kaga kalmar sirata da alif da lam da kuma sirata wadda bata da alif da lam, yana karanta sadun a matsayin mi sinun, sai ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Wannan dangane da abin da ya shafi Qunbul kenan, wanda wato ainihin dan uwa ne ga Imam Warsh, wanda malamin su shine Nafi'ul Madani. Sannan idan ka taho akwai waɗanda suke khalafawa, suke hada tsakanin zayun da mi da wato ainihin fa'un a wurin kalmar sadun ta sirata da as-sirata. Waɗanda suka tafi wannan akwai irin su Khalaf a cikin Alkur'ani gaba ɗai, amma Khallad a wuri guda kawai shine ihdina siratal mustaqim. Wannan Khallad wannan wurin kawai yake mi yake ishmami na sadun ta koma zayun kamar fa'un, ihdina siratal mustaqim. Amma dan uwansa Khalaf daga malamin su Hamzatul Kufi, su muka ce suna karantawa da ni ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Sai sauran marwaita da masu kira'a su ko suna karantawa da sadun ta asali, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Kun ga dangane da wannan ayar kenan, sai kalmar alaihim da ladaihim da ilaihim a wurin Imamu Hamzatul Kufi shi yana sanya maha'un damma ne kenan, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan dangane da abin da ya shafi Imamu Hamzatul Kufi kenan. Amma sauran malamai gaba ɗaya zaka ji suna karanta siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim da kalmar ilaihim, sai dai a waɗansu farshu dangane da abin da ya shafi riwayat zaka ga wasu suna amfani da silatu mimul jam'a, wato siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan suna cewa wato ainihin riwaya ce ta wato ainihin riwayat wanda daga malamin sa Yaqub al-Hadrami, wanda kuma kalmar dallin suna ƙara mata mi, suna ƙara mata wato ainihin ta'un wadda take marbuta, sai ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai su abun nan. To saboda haka bisa ga abin da ya shafi qira'at da riwayat na Qur'ani, idan ka zo kada wata rana ka bi wani alaramma ka ji ya karanta suratul Fatiha da irin yadda kai baka saba ji ba, ka ce bai iya karatu ba ko kuma ka yofintar da shi ko wani abu. Waya Allah cikin riwayat ɗin nan ne. Kuma shi yasa ake son ya kasance duk wani musulmi masallaci to ya bi suratul Fatiha ya mata karatu na kwakwab, ba irin karatun jarida ba. A ka iya suratul Fatiha ka karanta ta da kyau, ka san da sanin cewar lalle duk inda an ka ce an ka zauna ka karanta Fatiha za a yadda da ka iya karatun Qur'ani.
Shi yasa na kawo magana can wancan satin cewa malamai da dama suna cewa wanda duk bai iya suratul Fatiha ba, ba za a bi shi sallah ba. Wanda ba a bi sallah ba, kaga ya isalin sallah shi kenan, babu ta. To saboda haka in baka iya suratul Fatiha ba, akwai mahitoci da za mu karanta a karatu wannan sati insha Allah ta'ala. Amma dai ai babban kuskure ne musulmi dan musulmi, jikan musulmi, kama kunnin musulmi a ce bai iya karanta suratul Fatiha ba. Wannan al'amari da sake tsakani da Allah. Shi yasa ake son mutum ya iya karatun suratul Fatiha da kyau, kuma in ka ji wani ya karanta da ɗaya daga cikin waɗannan riwayoyi, duka riwayoyi ne mutawatirai waɗanda suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai dai zaka ga warshiyan mu da muke yi ta gida, warshiya, na ce warshiya ne dan mu gane, Warsh ko daga malamin sa Nafi'a. To saboda haka riwayar Warshu da muke yi ta gida galibi zaka ga akwai kusakurai sosai da sosai. Zaka ga galibi ana karantawa ne karatun wani lokaci ana yi shi da ƙarfi kuma irin karatun gargajiyanci. Shi yasa da yawa zaka ji suna cewa waɗannan mutane ba Qur'ani suke karantawa. Saboda mi kaji yadda ake bugun Qur'ani ana niƙa ne, sai ka ce ana niƙan kara malam. Eh, ba yadda aka saukar da shi ba. Bisa ga wannan kenan, a sauran ɗan abin da muka rage kenan dangane da abin da ya shafi wato ainihin ita suratul Fatiha dangane da qurra. Kuma wannan canje-canjen kada ya tayar mutane hankali, illa dai babba abin da ake so shine ka karanci Qur'ani da riwayar da ka san zaka iya. In ka iya bidar waɗansu riwayat kuma ka ɗora da riwaya guda, shikenan kaga wannan fa biha wa ni'ma. Kwarai da gaske, kada ka kawo makanka tarnaki, kamar yadda muka ce waɗannan sun tabbata tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Na sha kawo muku riwaya ta ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hisham ibn Hakim. Hisham ibn Hakim wata rana yana gabatar da sallah, yana cikin sallah wanda ake bayyanar da karatu, yana cikin karatu, yana cikin karatu, sai Sayyidina Umar ya biyo zai wuce, sai ya je kana yana karanta suratul Furqan da irin karatun da shi ba haka Annabi ya koyar da shi ba. Kun san Sayyidina Umar da zahi, saboda haka yayi tsaye yana ta sheda, yana ɗaukar numfashi, wata zuciya na makare shi kafin ya gama sallar nan, wata na bari ne ya gama a ce ai shari'a. Hisham yana cikin karatu ya gama sallar shi lafiya kalau, yana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Sai na Umar ya danko waya ne ya ce tashi mu tai, ka bata Qur'ani, ka gayyara, ka canza, ba haka Annabi ya koyar ba. In ko mun ka je ta tabbata lallai kama Qur'ani ƙarya ka bata shi tun yanzu, to zan nemi Annabi ya bani dama in dace ma kai. Aka tashi aka yi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ga Umar shaƙida wuyan Hisham ibn Hakim, cikin shi na zanzana, saboda kowa ya san yadda Umar yake da zafi in dai aka taba addini. Saboda haka wannan dalili yasa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Umar, me ya faru? Umar ya ba da labari, na biyo na je yana karanta Qur'ani suratul Furqan, yana karantawa yana batawa ba irin yadda ka koya mana ba. Sai Annabi ya ce sassauta ya Umar. Sai ya kalle shi ya ce karanto in ji kai yadda ka iya karantawa. Me yasa Annabi ya fara gabatar da Umar? Saboda ya kwantar mishi da hankali kuma ya nuna babba babba ne. Ana fara girmama babba a bashi girman shi ko da a wurin shari'a. Saboda haka aka ce kai Umar karanta. Umar ya fara karantawa, yana karantawa ya gama, Annabi ya ce haka aka saukar da shi. San aka waiwayo Hisham aka ce karanta, jiki na rawa. Ya karanta, ya karanta, ya karanta. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka aka saukar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kai ka ce ya ga damuwa a fuskar Umar, yaya haka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kwantar da hankalinku, an saukar da Qur'ani ala sab'ati ahruf. An saukar da Qur'ani bisa ga harsuna guda nawa? Guda bakwai. Bisa ga yaruka guda nawa? Guda bakwai. Bisa ga harufa guda bakwai. Shi yasa na kawo wannan magana dan malamai suna ganin harafi bakwai ne suka kawo, so suka ce a'a, ana magana akan yaruka ne, harsuna waɗanda suke asalin yaruka na garin Makka, su ne wato ainihin aka saukar da Qur'ani da harsunansu. Har yarukan guda bakwai, akwai Banu Hashim, akwai Banu Thaqif, akwai Banu Adi, akwai Banu Taym, akwai Banu Quraish, akwai suna da yawa, akwai Banu Adnan, akwai Banu Kinana.
Waɗannan su ne daga cikin wato ainihin yaruka da aka saukar da Alƙur'ani da su. Sai kasance za ka iya jin canje-canje a wurare da dama, waɗansu canje-canjen masu nisa, wasu canje-canjen kuma ba su da nisa, sai dai idan baka je ka zauna gaban malami ba, ba za ka san su ba. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kun ga kalmar fatabayyanu a nan, idan ka tai ga riwaya ta Khalaf zaka ji zai ce maka fatathabbatu, zai ce maka ba fatabayyanu ba. An fahimta? Saboda haka wasu wurare zaka ga canjin wasali ne, wani wuri zaka ga canji ne na kalma. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira. A riwayar Warshu, a Hafsu da ire-irenta. Amma kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira, kaga daban da yadda wasu suka saba karantawa. Allah ka samu dace. To yau za mu tashi rukuniyatul Fatihati wa fada'iluha. Rukuniyatul Fatiha wa fada'iluha, wato ainihin kasantuwar suratul Fatiha rukuni daga cikin rukunnan sallah da kuma falalolinta. Kenan a nan za mu kwashi garabasa guda biyu a ilmance, mu gano tabbacin cewar ita suratul Fatiha rukuni ce a cikin rukunnan sallah. Idan aka rasa ta a raka'a, to raka'ar gaba ɗaya ta zube, ta faɗi, babu ta. Sannan kuma mu samu wato ainihin tabbaci dangane da falalarta da ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa wa kana yu'azzimu min sha'ni hadhihi sura, fa kana yaqulu: la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fasa'ida. Wa fi lafdhin: la tujzi'u salatan la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitab. Wa taratan yaqulu: man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fahiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghayru tamam. Yake cewa wa kana yu'azzimu min sha'ni hadhihi sura, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana girmama sha'anin wannan sura, suratul Fatiha. Annabi ya kasance yana girmama wato ainihin sha'aninta. Fa kana yaqulu, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fasa'ida. Babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba, ita ce fatihatul kitabi. Babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba fasa'ida, zuwa abin da yayi sama. Kenan abin da yayi sama shine abin da yayi saura na abin da ka iya karanta shi na ayoyin Alqur'ani mai girma bayan ka karanta suratul Fatiha din. Shine ma'anar fasa'ida. Kenan sai ka karanta Fatiha, sannan ka karanta abin da yayi sama wanda ya sawwaka gare ka min Alqur'an. Saboda haka bisa wannan sai kasance a nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar muna da cewar ita suratul Fatiha ga raka'a duk ba a karanta ta ba, to babu sallah. Wanda ma ya karanta ta bai karanta ta kai tun daga farkon sallah har ƙarshen ta, wato ainihin a zahirin hadisin babu sallarsa. Wanda kuma bai karanta ta ba a raka'a, to wannan raka'a ta faɗi, babu ta. An gane ko? Fa'ida ta biyu, za mu gano wato ainihin ita Fatiha ana ce mata Fatihatul Kitab. Kenan yana ɗaya daga cikin sunayenta menene? Fatihatul Kitab. Wa fi lafzin, malin ya ce a wani lafazi, la tujzi'u salatan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ba za ta gamsar ba, la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitab, matsawar mutum bai karanta Fatiha a cikin ta ba, sallar ba za ta gamsar ba matuƙar wanda ya sallaci wannan sallah bai karanta Fatiha a cikin ta ba. Sai ya kasance sallar ko da ka yi ta ta zama rabi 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 da rabi, amma dole ka yi gini akan mi wato ainihin rukunin suratul Fatiha idan har ya kasance ka samu cikakkar dama, wanda akwai maganganu da dama na malaman fikihu dangane da waɗannan hadisai da za mu kawo, wanda za mu yi maganganun su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda. Malam yake cewa wa taratan, a wani lokaci manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa man salla salatan, duk wanda ya sallaci kowace irin sallah, sallah farilla ce, sallah ce ta nafila, sallah ce ta ranko, duk wanda ya sallaci wata sallah Lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, wanda bai karanta Fatiha a cikin ta ba, Annabi ya ce fa hiya khidajun, tauyayya ce, hiya khidajun, wannan sallah a tauye take, hiya khidajun, Annabi ya ce tauyayya ce. Kai ka ce menene tauyewa? Sai Annabi ya ce ghairu tamam, bata cika ba. Duk sallar da aka yi ta ba da Fatiha ba, kadiba yadda Annabi ya maimaita so uku, ya ce tauyayya ce, ba karanta Fatiha ba, tauyayya ce, tauyayya ce, tauyayya ce. Mutane suka yi tsit, ya ce bata cika ba, bata cika ba, kenan babu ta. Saboda haka dangane da wannan za mu gano cewar wato ainihin muhimmanci dangane da ginin wannan babi da malayi na rukuniyatul Fatiha, kasancewar ta rukuni daga cikin rukunnan sallah. To sai kasance malamai na fiqihu sun kasu gida-gida dangane da abin da ya shafi wajabci na wato ainihin karanta suratul Fatiha a cikin sallah. Shin karanta suratul Fatiha dole ne a cikin sallah ko ba dole ba? To a nan jamhurin malamai na fiqihu suka tafi akan cewa dole ne. Malaman Malikiya, malaman Shafi'iyya, malaman Hanabila duka suka tafi akan cewa lalle tilas ne, dole sai ka karanta mi, sai ka karanta suratul Fatiha a sallah. Wannan wajibi ne. Amma malamai na Hanafiya waɗanda suke ɗaliban Abu Hanifa, su kuma da su da ire-irensu suka tafi akan cewa a'a, ita karatun suratul Fatiha a cikin sallah wato ainihin wajibi ne ba farilla ba. Me yasa suka ce wajibi ne ba farilla ba? Domin a cikin mustalahat nasu na usulul fiqh suna cewa akwai farilla, akwai ne, akwai wajibi. Wajibi malaman Hanabila sun ɗauke shi akan sunna muakkada, sunna ce mai ƙarfi su a wurinsu, saboda haka shine wajibi a wurinsu. Saboda haka in ka tambayi mustalahat nasu sai ka ji suna ce maka abin da yake farilla ne ma thabata bi dalilin yaqini, abin da yake wajibi ne ma thabata bi dalilin dhanni, bi dalilin dhanni. Haka suke fassarawa, wanda sai ka je can wurin karatun mustalahu usulul fiqh za su bambance maka tsakanin farilla shine farilla na tilas, wajibi kuma su a istilahat nasu sun ce lallai lallai shine sunna muakkada. Saboda haka su a wurin su malaman Hanafiya, kana kabbarta sallah Allahu akbar, kawai sai ka fara karanta abin da ya sauka gare ka na Alqur'ani. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kai ta karatunka, kana gamawa kai ni ka wato ainihin je kai menene, kai ruku'i. Su a wurin su sunna ce muakkada, saboda haka barin ta ba zai cutar da sallar ka ba ga malaman Hanafiya, su ne su Abu Hanifa. An fahimta? Wannan shine ra'ayinsu, amma jamhurin malamai sun saba ma wannan fahimta ta Abu Hanifa. Dalilin da yasa suke ɗaukar wannan, suke cewa ai abin da ya faru wato ainihin aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma da Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Saboda haka a cikin hadisi na al-musii salatihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mi in kai kaza kai kaza, ka tsaftace jikinka, kai alwala, kai mun kawo hadisin can baya, ya ce sannan faqra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sauka gare ka na Alqur'ani. Sai suka kafa dalili da wancan hadisin, Annabi bai ce thumma qara suratul Fatiha ba. Sai suke cewa wannan shine gini akan mi, gini akan wato ainihin ayar faqra'u ma tayassara min alquran. Hadisi kuma shine hadithin musii salati da mun ka gama bayani akan sa yanzu. An fahimta? Saboda haka sai suke cewa ai dangane da abin da ya shafi aya Alqur'ani mai girma da hadithin musii salati, wannan al'amari ne wanda yake am. Shi ko dangane da wannan hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fasa'ida, babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba har zuwa abin da ya sama. Sai yake cewa wannan shi kuma dalili ne wanda yake menene, wato ainihin khas ne, taksisi aka yi. Yanzu an kawo wancan aya mutawatira ce, sai suke cewa su a wurin su wannan hadisi hadisi ne wanda yake ahad. Saboda haka baka taba cin karo tsakanin mutawatiri da ahad. Sai dai abin da suke da shi, sai suka ce wannan wato ainihin az-ziyadatu ala an-nassi nassun, su ziyada akan nassi nassi ne gare su. Saboda haka sai suka ƙara gina fahimtar su akan cewa in baka karanta suratul Fatiha baka zo ka karanta abin da ya sauka gare ka na Alqur'ani, shikenan sallar ka tayi, kuma ba a ce ma babu ta.
Saboda mi? Wannan ziyada ce akan nassi da ya zo na wa qara ma tayassara ma'aka min alquran. Can cikin Qur'ani an ce faqra'u ma tayassara min alquran. Saboda haka wannan shine abin da suka yi gini akan sa. Amma dangane da wannan, wato ainihin su suna ganin cewar babu wani abun nan da sauransu. Amma dai a hakikanin gaskiya, malamai da dama sun sha gaban su bisa ga abubuwan da suka tabbata a hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a nan an kawo hadisi kusan guda uku dangane da abin da yake nuna cewar dole ne, wajibi ga masallaci ya karanta suratul Fatiha. Wajibi ne ga masallaci ya karanta suratul Fatiha. To dangane da mas'ala ta biyu a cikin wannan, yanzu sai mu koma, shin wato ainihin ita Fatiha dole ne a dukkanin raka'o'in sallah, ko dai karanta Fatiha wato ainihin yana zama dole ne ga waɗansu raka'o'i, in baka karanta a cikin waɗansu raka'o'i ba ta yi? Malamai, jamhurin malamai sun tafi akan cewa lalle karanta suratul Fatiha in sallah ce wadda zaka yi raka'a ta ruba'iyya ce, raka'o'inta guda huɗu ne, to kowace raka'a sai ka mata suratul Fatiha. Waɗansu suka ce a'a, lallai lallai ilalla ya kasance dole dole wato ainihin ka iya karanta wani abu da ga cikin yankin abun nan din mafi rinjaye daga cikin waɗansu malamai na Malikiya sun tafi akan cewa babu laifi, kila raka'a uku sai ka karanta suratul Fatiha, raka'a guda sai ka bata ta sha iska. An fahimta? Amma su ma wato ainihin sun saba ma fatawa ta malamai dangane da abin da ya shafi wato ainihin nusus na cewar dole ne, wajibi ne, wanda shine qaulul jamhur dangane da abin da ya shafi wato ainihin karanta suratul Fatiha a cikin sallah. Sannan hadithai na gaba, malam ya ce wa yaqulu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa qala Allah tabaaraka wa ta'ala qassamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini fa nisfuha li wa nisfuha li 'abdi wa li 'abdi ma sa'ala. Yake cewa Allah madaukakin sarki, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qassamtu salata baini wa baina 'abdi nisfaini. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Ma'anar as-sala a nan ita ce ni suratul Fatiha. An gane? Domin daga cikin jeren giya na surorin Fatiha zaka ji ana ce mata suratul sala. Sura ce wadda mi aka sa mata suna as-sala, saboda duk aka zo sallah ta zama rukuni, wajibi ne sai ka karanta ta a sallah, sai yasa ta ɗauki sunanta mi as-sala. Dalili na biyu gashi a cikin hadithul qudusi, Allah madaukakin sarki ya ce qassamtu salata, wanda idan muka bi siyakin hadithin sai mu gano ba sallar ake nufi ba, suratul Fatiha ake nufi, kamar yadda za mu taho. Yake cewa na raba sallah tsakanina da bawa, suratul Fatiha kenan, tsakanina da bawa gida biyu. Yake cewa fa nisfu hali, Allah ya ce rabin tana wani, wa nisfu hali abdi, rabi kuma na bawana ne, wa li abdi ma sa'ala, kuma bawana yana da abin da ya roka, duk abin da ya roka wato ainihin nasa ne, Allah ya ce za mu basa. Yake cewa idza qala, idan bawana ya ce alhamdulillah, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, afwan, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce iqra'u, ku karanta ku ji yanda rabon zai kasance. Yaqulu al-abdu, Allah madaukin sarki ya ce bawa zai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga fassara shine dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Yaqulu Allah ta'ala, a daidai nan sai Allah madaukakin sarki ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Allah fa yana can daga sama yake jin bawa yana karanta suratul Fatiha, kana alhamdulillah nan ba Allah madaukakin sarki zai ce bawa na ya gode mini. Wa yaqulu al-abdu, bawa ya ce ar-rahmanir rahim, mai gamammiyar rahama a nan duniya, mai keɓantacciyar rahama a gobe kiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Yake cewa wa yaqulu al-abdu, bawa zai karanta aya ta gaba ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce majjadani abdi, bawana ya kambaba ni, bawana ya girmama ni. Yake cewa yaqulu al-abdu, bawa zai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Allah madaukakin sarki a daidai wannan lokaci sai ya ce fa hadhihi baini wa baina abdi.
Allah ya ce to wannan tsakanina ne da bawana. Wato ainihin Allah madaukin sarki zai ce wannan tsakanina da bawana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Allah madaukin sarki ya ce ka roƙa inda za a taimake kan kuma an baka, ka roƙa ka yi bauta inda ya kamata ka yi bauta kuma an karɓa. Shi yasa yake cewa wali abdi ma sa'ala, kuma abin da bawa na ya roƙa duka nasa ne, in ji Allah subhanahu wataala a cikin wannan hadisi, hadithul qudusi. Yake cewa yaqulu al-abdu, bawa zai ce ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji, a cikin suratul Fatiha ba, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a kansu ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ba kuma waɗanda suke batattu ba, su ne Nasara. A daidai wannan lokaci qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa haula'i li abdi, wannan kaso roƙo ne bawa na yi, saboda haka kaso ne nashi, kuma duk abin da ya roƙa an bashi, in ji Allah madaukakin sarki lokacin da kake karanta suratul Fatiha. To a daidai nan waɗansu malamai suke cewa ko da suratul Fatiha bata zamo rukuni daga cikin rukunnan sallah ba, ga iya fahimtar wannan hadithin ya ishi duk wani mumini musulmin ƙwarai ya riƙe suratul Fatiha a cikin sallah, ya riƙe ta a wurin addu'o'i, ya riƙe ta a wurin gabatar da al'amuransa gaba ɗaya. Saboda duk lokacin da ka karanta ta a haka, a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba, za ka samu wannan tagomashi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu dace. Saboda haka idan muka diba wannan sai mu ga wato ainihin rabo ne na sallah da aka yi. To a daidai nan akwai wata matsala wadda muka wuce can baya dangane da abin da ya shafi kasantuwar basmala a cikin suratul Fatiha. Can muka ce wasu malamai sun ce bismillah aya ce ta farko daga cikin suratul Fatiha. Wasu ka ce a'a, ba aya bace. Masu kafa dalili akan cewar ba aya bace daga cikin suratul Fatiha kuma sun tabbatar da gaba ɗaya da masu rikita-rikitar aya ce ko ba aya bace, an tabbatar da suratul Fatiha ayoyi bakwai gare ta. To a daidai nan wannan hadisi yana ɗaya daga cikin madogarar wasu da yawa daga cikin malamai da suke ganin cewar lallai ita suratul Fatiha, wato ainihin basmala, ba aya bace daga cikin suratul Fatiha. Dalili ko shine idan suka zo kidaya, sukan kidaya siratal ladina an'amta alaihim a matsayin aya ta shidda, ghairil maghdubi alaihim waladdallin a matsayin aya ta bakwai. Saboda haka bisa ga wannan wato ainihin ya kasance da wannan fahimtar aka samu da yawa daga cikin mazhaban Malikiya, malamai da yawa waɗanda suke bin mazhabi na Imam Malik dan Anas suka tafi akan cewar lallai lallai wato ainihin makaruhi ne mutum ya karanta suratul basmala a lokacin da ya zo sallah ta farilla, amma banda sallah ta menene, sallah ta nafila. Suna da wannan fahimta, sai suka kafa dalili da hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi, da ya ce na yi sallah a bayan Annabi, na yi sallah a bayan Abubakar, na yi sallah a bayan Umar, na yi sallah a bayan Uthman. Yace amma ban taba jin sun buɗe karatun sallar su da bismillahir rahmanir rahim ba. Sai suke cewa ko da an yi bismillah, to an yi isti'aza ne da basmala a cikin rai, ba a bayyanar ba. Domin dalilin da yasa Abu Huraira yayi tambaya kenan lokacin da ya ji Annabi in yayi kabbara ta harama kafin ya je ga karatu yana dadewa, sai ya ce ina lura da shirunka da natsuwarka a daidai lokacin da ka yi kabbara harama kafin ka fara karanta Fatiha, me kake cewa? Sai Annabi ya ce ina addu'a. Sai suke cewa da shi ma Anas dan Malik ya so ya tambaya, da an bashi ansa cewar ai ana yin isti'aza ne da basmala kafin a fara karatun suratul Fatiha. Wannan shine wato ainihin maganganu na wasu daga cikin malamai. Shi yasa jumillar abin da suratul Fatiha ta kunsa sai kasance ta hada wato ainihin abubuwa da darajoji da falaloli masu yawa. Daga cikin falala ga wannan hadisi da muka karanta, ya ce wa kana yaqulu, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana faɗa, yana cewa ma anzalallahu azza wa jalla fit tawrati wal injil, ko fit tawrati wala fil injil mithlu ummil qur'an. Yake cewa Allah madaukakin sarki bai saukar a cikin Attaura ko Linjila kwatankwacin Ummul Qur'ani ba. Mecece Ummul Qur'ani a nan? Wato ainihin ita ce suratul Fatiha.
Kaga can ka samu suratul sala, ka samu fatihatul kitab, yanzu ga ƙarin suna na suratul fatiha, menene? Ummul Qur'an. Yake cewa kuma wahiya sab'ul mathani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce as-sab'ul mathani, ai ita ce ake kira da as-sab'ul mathani, kuma ita ce mi wal qur'an al-azim alladhi utituhu, kuma ita ce qur'ani mai girma wadda Allah madaukin sarki ya min kyautatta a cikin mi alqur'ani mai girma wadda ya bani. Can Allah madaukin sarki cikin alqur'ani mai girma, cikin suratul Hijr in ban manta ba, yake cewa wala qad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Saboda haka Allah ya ce mu ne muka baka sab'an min al-mathani. Shi yasa al-Imam al-Baji, wanda yake mazhabin Malikiya yake bi, da sauran malamai da dama suka tafi akan cewa an kira ta sab'ul mathani saboda menene? Sab'u saboda tana da ayoyi guda bakwai. Al-mathani saboda ana maimaita ta, ana maimaita ta, duk aka zo sallah sai an maimaita ta. Saboda haka sai yake cewa an ce mata as-sab'u saboda mi? Tana da ayoyi guda bakwai bittifaqil ulama, bisa ga ittifaqin malamai. Kannan ana ce mata al-mathani saboda tusanna qira'atuha fi kulli rak'atin min as-salah. A kowace raka'a sai ka maimaita Fatiha, sai ka karanta ta. Shi yasa ake ce mata al-mathani. Al-Qur'an al-azim sai kasance an yi tafsisin ta, an keɓance ta da suna al-Qur'an al-azim, duk da cewar al-Qur'ani mai girma dukkanin surorin Qur'ani ana iya kiransu da ni da Qur'ani, amma sai aka kira suratul Fatiha da ni al-Qur'ani mai girma. Yace allazi utituhu, wanda aka bini kyauta. Sai ya kasance ita suratul Fatiha kyauta ce ta Allah madaukakin sarki ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, sabanin ni sauran surori, sabanin kuma sauran annabawa, Allah bai musu kyauta irin ta suratul Fatiha ba. Sai Allah madaukakin sarki ya keɓance wannan da daraja. Shi yasa yake cewa an keɓance suratul Fatiha da Alqur'anul Azim saboda me? Saboda wato ainihin a tabbatar da darajarta, a ƙara ambaton darajarta sama da sauran darajojin da waɗansu suke gani da ita. To shi yasa aka kira ta da mi? Alqur'anul Azim. To shi yasa waɗansu malamai suke cewa da haka zaka iya cewa kowace sura daga cikin Alqur'ani mai girma ko kowace aya kana iya kiranta da Alqur'ani mai girma. Shi yasa mutum ba zai kafara ba idan ka ce idan kan min kyautar wannan littafi ko kan min kyautar kaza, to nayi alƙawali, nayi bakance, gobe sai na karanta Qur'ani. Kana mai kyauta kawai sai ka ce gobe ya ɗauko karatu Alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, sai ya shiru nai. Akwai kafara rantsuwa nan? Eh, babu kafara, ya karanta Qur'ani ƙwarai da gaske, ya karanta Qur'ani. Domin mai ce maka zai karanta Qur'ani min gilafin ila gilafin ba, tun daga makari na farko har makari na ƙarshe. Ce maka zai karanta Qur'ani, aya guda da ya ɗauko ya karanta maka, ya karanta Qur'ani. An fahimta? Yadda ka san idan ka yi imani da Alƙur'ani duka, imani da kai da sura guda, to yana nuna kamar ka alamta ka yi imani da Alƙur'ani mai girma. Idan ko ka saba ma aya guda daga cikin Alƙur'ani mai girma, to kaman ka kafirce ma dukkan Alƙur'ani ne. Shi yasa can Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi, ana zargin mi Yahudawa da munafikai. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, sai ya ce fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa madha khizyun fil hayatid dunya, sai ya ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Saboda haka dangane da wannan, da mutum zai ce maka in kan min kaza zan karanta Qur'ani, ya karanta aya guda, shikenan ya karanta Qur'ani, kuma shikenan ya wadatar. An fahimta? Yadda ka san wasu alarammomi suna buge, ka san wato Allah ne ya sauwake. Eh, wato bugen alarammomi da yawa yake, sai a ce za a maka saukar Qur'ani. An zo an tattara alarammomi, an tara, sai a ce abin da can na gare su ana wayannan. Duk da dai na gana alhamdulillah, in za a karatu za a sauka, za a yi sauka, za a karanta Qur'ani. Amma can da ga wani shawaraki daga cikin alarammomi ya ce za a sauƙi Qur'ani. Yanzu ana zuwa sai ya ce kowa ya karanta kul huwallahu. An ga karanta kul huwallahu. Me annabi ya ce dangane da kul huwallahu? Ta'dilu thuluth alquran, tana daidai da 1/3 na Qur'ani. Yanzu tara ce za a yi sauka 50, ya kwaso mutane 50, ce kowa ya karanta kul huwallahu kawa uku uku.
Saboda haka an ka karanta, an ka gama abin da aka an ka yi abun nan, an ka gama shi kenan kawai aka tashi. Allah ka sa mu dace. To saboda haka wannan kenan yake cewa wa amara sallallahu alaihi wa sallama al-musii'a salatihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi wato ainihin magana dangane da ya umarce wannan mutum ne da ya muna da sallarsa, shine Khallad ibn Rafi' ko yake cewa an ya qara'a biha fi salatihi, yayi karatun ta, ya karanta suratul Fatiha a cikin mi, a karatu a cikin sallarsa. Wato wannan sai nuna cewar kasancewa ta tana da daraja kuma rukuni ce daga cikin mi, daga cikin rukunin sallah. Gashi an ba da umarni cewa a karanta ta a cikin mi, a cikin sallah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To bisa ga wannan akwai falaloli da dama dangane da abin da ya shafi suratul Fatiha. Shi yasa kaga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin gima-giman malaman musulunci, da ya tashi sai littafi guda dangane da abin da ya shafi wato ainihin falala da girma da abin da suratul Fatiha ta kunsa na darajoji da falaloli daga Allah subhanahu wataala, ya sa mishi suna Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wanda waɗansu suke kiran shi da Adda'u wad Dawa. Wannan littafi Ibn al-Qayyim ya gina littafin ne da mi, da wato ainihin suratul Fatiha duk tun daga farko har ƙarshe. Domin idan ka diba suratul Fatiha, dan uwa, zaka ga ta ƙunshi abubuwa guda uku manya-manya waɗanda suka game Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Duk saƙon Alƙur'ani mai girma yana cikin mi, yana cikin wato ainihin suratul Fatiha. Shi yasa dangane da maganganu na abun nan, akwai wani littafi da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai shi ma ya kawo, yana ganin Ibn al-Qayyim ne in ban manta ba, yake ya kawo shi, yace suratul Fatiha ta ƙunshi manya-manyan saƙon Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Yace amma babban abin da yake tabbatar da ubudiyya da suratul Fatiha ta kunsa da abubuwa na rayuwa da ta kunsa, to kuma Allah sai ya lakhase su, ya keɓance su a cikin aya guda, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ya tashi kuma sai ya buga littafi sai ce Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka yayi maganganu, in ka diba Madarijus Salikin zaka samu littafi ne manya manya kusan mujalladai 2 zuwa 3. Allah ka datar da mu. To wannan duk yana magana ne dangane da falala da kasancewar ita suratul Fatiha rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Yake cewa wa qala liman lam yastati' hifzaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da wanda ya gagara haddace suratul Fatiha. Suratul Fatiha ga wanda ya gagara haddace ta, bai iya ba, bai san yaya zai karanta suratul Fatiha ya riƙe ta ba, ga abinda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, yace qul subhanallah. In ka taho ga sallah, musamman kai kadai ne zaka yi ta, kuma baka iya suratul Fatiha ba, kuma baka san yadda zaka haddace ta ba, ka kasa haddacewa, to kai tasbihi ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kana gamawa ka tayi ruku'i, shikenan ta wadata da kai. Hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai iya Fatiha ba, wanda bai iya Fatiha ba kwata kwata bai iya ba, kuma ya kasa haddace ta, to sai ya ce min subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Waɗansu malamai suka ce mi, suka ce a'a, abinda zai yi shine yayi wannan tasbihin, ya kwatanta irin adadi na tsayin suratul Fatiha da kuma irin dadewar da ake wurin karanta suratul Fatiha, ya karanta wannan tasbihin, sannan ya tayi ruku'i. In ya dawo raka'a ta biyu ma ya dora, yayi tayi har illa ma sha Allah, tunda dai shi ya zama dambalalle, ya kasa haddace suratul Fatiha. Na'am. Eh. Ƙwarai, in ya kasance bai iya ba, babba ne, shekaru sun ja. Akwai maganar da zamu yi nan dangane da wanda bai iya Fatiha ba. Eh, za mu kawo maganganu musamman malaman Malikiya a cikin Muktasar, zaka ga abin da sun kace wanda bai iya suratul Fatiha ba a mai limanci. Wanda bai iya suratul Fatiha ba, to yanzu abin da nauyi yake saman kansa menene? Ya kai ya yadda sallah ta kuce mai. In ko ta kuce mai, ya bido mai limanci.
Yana magana na aka wanda ya musulunta.
Aha. Eh.
To yanzu an kashi kuma sabon musulunta na ko bai iya ba.
Eh.
Ana iya koya mai waɗannan kalmomin kakin shi ya shi ke ɗauka.
Eh, ya danganta. Idan yana da saurin kamawa, a koya mashi suratul Fatiha, Fatiha hiya aula. Idan ko ya gagara cewa bai iya riƙe ta, in dai ya iya riƙe wa'in sai a bashi ya tai. To amma dai kun je maganar da malamai suka kawo cewa me wanda bai iya suratul Fatiha ba, yanzu sai a mai limanci. In ya bari sallah ta wuce shi, yanzu sai ya bido wani, to da Allah Allah ran mata eh taimaka min don Allah, duk uzurinka ka bari ka dan jani sallah ka ta la'asar. Eh, an ka gama sai zan dan shafa ma wani abu shikenan. Inda lalura ta kama shi. Na'am.
Dangane da ita karatun Fatiha. To yanzu ni na ka bin liman a inda ake asirtawa.
Na'am.
To shi ya tafi ruku'i domin akwai hadisin da ya ce ju'ila al-imamu li yutimma bihi.
Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Na'am.
Idan ya yi kabbara, to ni yanzu ban yi da karatun Fatiha ba. Shi ya ce yanzu sai na ƙara karatun Fatiha na kai ƙarshe sannan in bi shi.
A wannan ba a buƙatar shi, at-tarahi fi mutaba'atika lil Imam. Wannan jinkiri na bin ka da liman ba a son shi a sallah. Idan ya kasance liman yayi hanzari ya wannan, to fa qira'atul imami laka qira'a a wannan lokaci. Karatun liman ya ɗauke maka. Ka fahimta? Domin ai akwai waɗanda suke ganin cewar yanzu suratul Fatiha rukuni ne a sallah ko? To idan ma kan rasa suratul Fatiha, kana zuwa ka isko ana ruku'i, ka bi ruku'i, to suna ganin wannan raka amma gaba ɗaya ta faɗi gare ka. Amma mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa a'a, a daidai wannan lokaci ka ci gajiya da lamunin liman, domin annabi ya ce al-imamu daminun, liman shi na da lamuni, ko ba haka ba? To ka shiga cikin rigar liman, ya saka cikin babbar riga ta. An fahimta ƙwarai da gaske. Wa qala lil musii salati, a wani wuri annabi ya ce da mutunan nan da ya gurbata sallah sai lalata ta, fa idza kana ma'aka qur'anun, idan kana da qur'ani a nan, idan ka iya suratul Fatiha, sai ya ce faqra bihi, to kai karatu da suratul Fatiha ita kadai. To a daidai nan kuma waɗansu suke cewa ya halatta kai sallar ka da suratul Fatiha tun daga raka'a ta farko har ta huɗu, lafiya kalau, domin in ita ɗaya ka sani to ta ishe ka sallah. An fahimta ko? Idan ko baka santa ba, baka kuma iya ta ba, kuma baka haddace ta ba, sai annabi ya kawo adatul istisna, ya ce wa illa, in ko ba haka ba, to fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu, kai kabbarbari, kai mi, kai tahmidi, kai kabbarbari, kai hailala. Kwarai da gaske, kai alhamdulillahi, Allahu akbar, wala ilaha illallah, shikenan kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, gurgurdan mi, gurgurdan abin da ya sauka gare ka, sannan ka ka soke ka abin nan in ta kare maka kenan. Amma in mun bi fatawar su malam Imam Malik da sauransu, to a daidai lokacin da ka bari sallah ta kubuce maka, sai ka bidowa, sai ka bido liman, saboda mi? Baka iya ta ba. Yanzu sallah ta kubce maka, kubce maka da ta yi a daidai wannan lokaci, lallai sai ka bido wani sai ya jagorance ka. In ya jagorance ka sallah kenan. Kaga kana da tagomashi guda biyu, amma limanci an ɗauke maka wannan karatu. Na biyu, yanzu kuma ka samu mi, ka samu lada ɗoriya bisa ga mi, in ka yi ta ita kaɗai, ita kaɗai ce, in ma ta karɓo lada guda za a baka. An gane ko? Allah ka samu dace dangane da wannan. To mun ji wanda ya iya karanta Fatiha da wanda bai iya karanta Fatiha ba. To ga wanda ya mance suratul Fatiha ga raka'a, ka taho kana cikin sallah kawai kila baka saba limanci ba, kawai sai aka ja ka aka ce aka raba kallawa bismillah, kana ta yan kauce kauce, ka juya can, ka juya can, ka ga ina wani wanda ya dan bake ne ka jawo shi, sai ka kasa ganin kowa, ka daure ka shiga, kana kabbarta sallah, Allahu akbar, maimakon ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai an ka je ka fara wadduha. An fahimta? To yaya? Kaga mantawa kai. To dangane da wannan akwai maganganun malamai waɗanda suka shafi yadda mutum zai gyara sallah idan ya manta Fatiha. Ban mancewa akwai wani Alaramma da aka ce tarawihi ne za a yi. Bai saba jan sallah ba, da sai kasance limamai da sun yi bacci. Saboda haka yana shigowa an gane shi da siffar ustazai, ya ɗage gemi na ya ba sunna malam. Ya ɗan abin nan ya shigo, yana shigo akwai aka ce bismillah bismillah, yana ta kauce kauce, ina wani ya ce baka nuna mana tawalu'u nan malam, kai dai shiga wurin ku ne. An ga kwarzanta shi.
Yana shiga ya kabbarta sallah ya ce wadduha wal laili wa ma saja. To dangane da wannan, malamai suke cewa idan ya kasance cikin raka'a ne ka fara sallah, kawai sai kasance ka ɗauko wata sura, a daidai lokacin za a maka idraki. An fahimta? A daidai lokacin in kai ka tuna, sai ka bar duk abin da kake yanzu ka dawo ka karanta suratul Fatiha. Idan ya kasance ka yi nisa cikin mamusu ma tasbihi, in ba ma tasbihi ba, a daidai wannan lokaci hukuncin magana halattatta ya shigo, sai a samu wani nan cikin jama'a ya gaya maka, to liman wa baka karanta Fatiha ba, kuma sallah ta yana nan bata kare ba. Ya gaya maka, liman baka karanta Fatiha ba, sai ka dawo ka karanta Fatiha. An fahimta? Idan ko ya kasance bayan ka gama raka'a ne har ka je sujuda, ka gano cewar lalle lalle baka karanta Fatiha ba, ko aka gaya maka baka karanta Fatiha ba, abinda zaka yi kawai zaka dawo baya ne. Ko ruku'i ka kai ko sujuda ka tai, kawai sai ka dago ka dawo baya. Wancan duk abin da kai ya rushe. Yanzu sai ka karanta Fatiha ka ba tare da ka ƙara mi ba, takbiratul ihram. Kawai sai ka karanta Fatiha ka, kana gama karatun Fatiha ka, ka karanta sura, shikenan kai gini akan wannan. Idan ya kasance bayan ka gama raka'a kace gaba ɗai, to yanzu ta biyu zaka tai, kawai zaka tashi ne ka dora waccan ka yadda ita. Maimakon ka yi raka'a uku ga magariba, sai ta koma nawa? Hudu. Amma ka zubar da ta farko saboda baka karanta suratul Fatiha ciki ba, kuma cikin sallah aka tuna maka ko kai ka tuna. To idan ya kasance a daidai wannan lokaci har ka koma gida ko ka koma shago, an fahimta? To a daidai wannan lokaci matsala ta auku. An gane? A daidai wannan lokaci suke cewa a daidai wannan lokaci zaka taho kawai ka yi ni, wato ainihin ka gina sabuwar sallah da sauran mamu da annan waɗanda ba su nan, shi kenan Allah ya ɗauke musu. Idan kuma ya kasance bayan ka sallame sallah, ana sallamewa sai an ka ce maka, liman, raka'a ta farko ba mu je ka karanta Fatiha ba. A daidai wannan lokaci kawai sai ka tashi da gina raka'a ka sabuwa, ka yi kabbara ka, in kai kabbara ka, ka karanta Fatiha da sura, ka yi sujada ka, kana gama tahiyyarka, sannan sai ka yi mi, sai ka sallame. Bayan ka sallame sai ka yi sujudul ba'di, ka yi sujada ba'diyya guda biyu da ake bayan sallama. Shikenan ka gyara sallar ka, ka ruha makanka asiri. Da yawa rashin sanin waɗannan masail ɗin yana daga cikin abubuwa da yawa waɗanda waɗansu idan sun same su a cikin sallah sai su ga cewar gaba ɗaya ma sallar tasu ta lalace ko ta rushe, bayan kuma akwai irin makamashi da zaka iya bi ka gyara sallarka. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, za mu dakata a nan. Babban abin da nake so in ƙara jan hankali a kansa shine daurewa da bibiyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin ibada. Domin ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama tana zama cikakken sunna ce ga mutum idan har ya kasance yana bibiyar ta lokaci bisa lokaci. Ka bi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin magana, a wurin mu'amala, a wurin suturarka, a wurin ayyukanka gabaki ɗaya, kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa duka Alƙur'ani ne. Saboda haka duk yadda za ka yi sai ka yi haƙuri, abinda duk baka saba da shi ba a wurin koyi da sunna, to sai ka bi a hankali a hankali ne, sannan sai ka kai ga matakin da za ka kai ka saba, ya zama maka jiki. Idan kana son kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, to dole sai ka yi haƙuri bisa ga wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake taɓa imanin mutum, ya girgiza imaninka a daidai lokacin da kace za ka yi koyi da Annabi. To a cikin komi, a wurin tsaye da geme ne, kun san tsaye da geme sunna ce cikakka ko? Ɗaya daga cikin siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai yalwar gemi, haɓa shi a cike sallallahu alaihi wasallama. To a wurin tsaidawa sai ka samu wasu sun ma izgili, daga mai ce ma gemen ɗan akuya ne sai mai ce maka kaza. A wurin sutura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nakanci sanya fararen tufafi sallallahu alaihi wasallama, yana son fararen tufafi. Saboda haka kaga wannan sunna ce cikakka. A wurin ibada ma ka kusanci sunnar sai ka samu ta goma shi babba a wurin Allah subhanahu wataala. To amma kuma ka sani a wurin bin addinin musulunci da sunna sai ka haɗu da abubuwa guda takwas. Wannan ita ce rayuwa, sunna ta rayuwa. Duk wani ɗan adam mai numfashi a doron ƙasa sai ya haɗu da waɗannan abubuwa guda takwas. Na farko, za ka haɗu da farin ciki, sannan kuma za ka haɗu da bakin ciki. Na biyunsa kenan. Za ka haɗu da haɗuwa, gamuwa, kuma za ka haɗu da rabuwa, jarabawa ce. Za ka haɗu da tsanani, sauƙi ya biyo baya. Haka zalika rashin lafiya za ta iya kama kuma sauƙi ya biyo baya. Saboda haka babban abin da ake so, A wurin abin da ya shafi babin musabara, ba babi na sabur ba, babin haƙuri, a'a, wannan kowa na da irin nashi a matakin farko, amma babi na nacewa akan haƙuri da bibiyar yadda hadisan Annabi suke zo da abubuwa waɗanda suke iya zama baƙi gare mu wani lokaci, to kuma sai ka yi haƙuri, sai ka naci. To bisa ga babin nan ne sai kuga Allah masarki ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓa muna gaba ɗaya wannan karatu da muke, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Inda na yi daidai, Allah madaukin sarki ya tabbatar muna da shi, ya ba mu ikon aiki. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah masarki ya yafe mini, ya shafe shi a cikin zukatan masu sauraro. Waɗanda suke gudanar da wannan karatu da mamur masu gudanarwa da masu halartowa da waɗanda sauti yake kaimawa da jagorori na wannan masallaci, tun daga liman, Allah da har kowa da kowa, kowa na da buƙata. Allah muna roƙonka ka biya muna. Dattijai waɗanda suke ɗauke da ɗawainiya ta gudanar da wannan masallaci, muna roƙon Allah masarki ya sanya ma rayuwarsu albarka, ya sa mu zuriyarsu albarka da mu baki ɗaya. Allah madaukin sarki, muna tawassuli da wannan karatu da muke, muna roƙonka Allah ka kare mu daga fitintunun zamani. Allah muna roƙonka ka muna kariya daga talalabiya ta shedan. Allah ka sa mu yi donka mu bari danka. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka cire mu riya da ujubu da jiji da kai a cikin ayyukanmu. Allah muna roƙonka ka karɓa muna ibadojinmu. Allah ka sa kada mu sha wahalar banza a duniya. Allah ka nuna muna sakamako kyakkyawa a gobe kiyama. Muna roƙonka Allah madaukin sarki, malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukin sarki muna roƙonka ka rahamshe su, ka wasa kaburburan su, ka nawwara su. Mu da muka yi saura, muna roƙon Allah madaukin sarki ka ba mu ikon da guzuri na wato ainihin iske musu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya karɓi ibada ga baki ɗaya. Allah madaukin sarki, muna roƙonka ka tunkuɗe muna bala'uwa da fitintinun zamani. Allah madaukin sarki, muna roƙonka ka karɓa muna ibadojinmu, sallolinmu Allah ka karɓa muna, addu'o'inmu Allah ka karɓa muna. Allah mun tuba ka yafe muna. Fitintinu da makirci da ake kulla ma musulmi da duniyar musulmi, Allah ka muna kariya. Allah ka muna kariya. Musulmi da ake ta kisa kisan gilla, Ubangiji Allah ka karɓi shahadar waɗanda aka kashe, waɗanda suka yi saura Allah ka musu kariya, kuma Allah madaukin sarki ka fitar da su. Wannan fitintinu na kamewa da kuma kuɗin fansa, muna roƙonka Allah ka magance muna wannan matsala. Allah laifuffukan mu ne, mun tuba ka yafe muna. Allah mun tuba ka yafe muna. Allah ka yafe muna, Allah ka karɓa muna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.